Gama biki an kai amarya, an zo raka ango, sai suka yi hatsari ya rasu.
Ai magana Abdullahi dan Mas'ud kawai nan take aiki.
Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, to babu takaba akan wannan Kuma babu idda akan wannan matar.
Ko dai azumi yana wahalar da shi.
Kaji jahili ko kaji?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu, masu sauraron mu a wannan channel namu mai albarka na Islam Muslim TV, muna muku barka da warhaka. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, tasha da ke kawo muku hudubobi na siyohi da sharhin malamai akan abin da ya shafi musulunci a nan arewa, Najeriya da Afirka gaba ɗaya. A cikin shirinmu na yau za mu yi magana ne akan fatawa da Sheikh Imam Junaid ya ba da akan matar da mijinta ya rasu a ranar da aka ɗaura aurensu. Shin za ta yi idda ko ba ta yi ba? Inda ya ba da fatawan cewa in dai ba a yi duhuli da ita ba, babu idda a kanta. Wannan fatawa tashi ta kawo cece kuce, ko in ce ta jawo ta tada ƙura a social media ga wasu sauran malamai kamar irin su Sheikh Imam Abdallah wa Sheikh Adam Abdallah da sauran 'yan majalisan shi akan cewa wannan fatawa ba ta yi ba, inda suka maida mai martani, suka kuma cike shi akan cewa ya je ya nemi ilimin sanin abin, ba wai zuwa zai ba da fatawa kai tsaye ba, inda ake cewa ba a ba da fatawa cikin jahilci. Ya je ya tambayi malaman shi, sannan ya je ya san abin kafin ya zo yana ba da fatawa, domin suna kautar da mutanensu kuma suna canza wa mutane tunani domin ba su da ilimin wannan abin kuma suke ba da fatawa akan shi. Masu sauraro, idan wannan karin shi na farko fara ziyartar wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da mun ɗaura. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ba tare bata lokaci ba, mu sa muku wannan martani da suka yi, wato shi Sheikh Adam Abdallah kenan da makaraban shi, inda suke wannan martani ga wannan fatawa da shi Sheikh Imam Junaidi yayi. Sannan kuma suka ƙara jawo hankali, sannan kuma suka ƙara tuhumansa da cewa shi malamin shi da yake laifin kamar malamin shi ne, wato Prof Makari, da ya bar shi yana hawa teburin da'awa, yana yin da'awa kuma yana bada fatawa akan abin da ba haka take ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya shirya mu shirin addinin musulunci, ya kuma sa mu gane mu kuma ba hanya ta farki, ya kuma ƙara ba malaman mu lafiya, ya kuma ƙara sanar da su daidai, ya kuma sa su akan hanya daidai, sannan kuma mabiya su ma su ji su amfana. Islam a Muslim TV.
Kaji yanzu Prof ko kunya baya ji, dan girman Allah ya ringa turo wannan suna barna cikin musulunci, dan Allah. Shi yasa a'a, wallahi yana da laifi. Wallahi laifinsa ne, wallahi laifin Prof ne.
Eh to, ai ka san alkhana.
Ina fa da bidiyon fa da Prof yace wai dan uwansa su Sheikh Sayyidi Abul Fatai Sani Attijani.
Ya salam.
Yanzu dan Allah kana malami ka fito publicly ka yi tazkiya wa tantirin jahili, in ya je yayi barna da Allah waye yayi?
Wannan fitowar da ya gaskiya ga muraja'a nan mun baka, aje a duba a ɗan nazarce su, gaskiya yana da kyau gaskiya. Sannan kuma yawa abu mafi sauƙi shine yana da kyau.
A ba sa janyewa, yanzu zai nuna ai bai ji ba ne, suna in ka bibiya yana ƙarƙashin nan yana yin comment.
Ya gani bai gani ba, na san dai.
Wallahi suna gani.
Ai misali kaga
Nunawa suke, ba sa gani fa, suna gani shek, ina kallon su suna giftawa.
Mas'alar haqqan haqqan sidqan sidqan da to kaga wallahi ba su gyara ba.
Ai ba sa gyarawa.
Almuhim gaskiya wannan fitowar tana da haɗari, ummahati da za a halakar da yawa gaskiya, wayanda za a cutar da su, musamman masu sauraron ku da ƙauyawan da za su ɗauki wannan fitowar taku suna da yawa. Warware haka gaskiya shine maslaha, domin ba aibu ba ne ba.
Kaji kuma da yake jahili ne, kana ji har da cewa wai wa'ansu malama sun ce a.
Wallahi ƙarya yake yi, ba wani malami da ya faɗi wannan, tsakani da Allah, tsakani da Allah.
Wallahi wanda ya ce eh wai wa'ansu malama sun ce.
Ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman, ya je ya kawo malaman. Ta iya yiwa mu ne ba mu zo gurin ba, amma dai wannan magana ta tsakani da Allah, tsakani da Allah, aje a gyara ta, kuskure ne. Mas'ala ce fiqhiyya, ita kuma mas'ala in ta danganci fiqhu magana ce ake magana akan doron addini, bai kamata a tafi akan wannan manhajin ba.
Tsaya mu sake sashi, tsaya mu sashi.
Baya na farko ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
A mutum ne aure, an gama biki an kai amarya, an zo raka ango sai suka yi hatsari ya rasu.
Ai magana Abdullahi dan Mas'ud kawai nan take aiki.
Shin matar za ta yi takaba ko ba za ta yi ba?
Wanda ya auri mace bai yi dukhuli da ita ba, suka rabu ko ya mutu, To babu takaba akan wannan Kuma babu idda akan wannan matar.
Ko dai azumi yana wahalar da shi.
Kaji jahili ko? Kaji jahili ko? Kaji jahili ko? Kaji jahili ko?
Abdullahi bin Mas'ud yana cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk mutumin da Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk wanda yake bada fatawa akan komai, shi wannan jaki ne a cikin mutane.
Kaji jahili ko?
Ba daidai bane a ce dukkanin abu kace zaka bada fatawa akan shi. Kuma abin ni da nake gani shine irin wannan masail din, masail ne yani basit jiddan. Amma dai ya subhanallah, wallahi sai ka rasa me zaka ce, ka gane? Amma dai Allah ya mana afuwa, Allah ya shiryar da mu.
To
A babi na shawara dai gaskiya, na farko dai abu uku. Na farko gaskiya a dawo a janye wannan fatawar ƙwarai, kar a girman kai.
Wai fatawa ce ma shi wannan ya
Fatawa ce mana ta gashi nan fatawa aka yi masa, kana ji?
Mufti ne shi ma wannan jahilin.
Nan fatawa ce.
Kai kai.
Wallahi fatawa ce.
Allah ya sa. Okay, wai shi ma wannan mufti ne.
To na biyu kuma shi sa muke cewa a zo a rayu akan sunnan manzon Mutum ya san cewa duk sanda yake bada fatawa yana wakilta Allah ne da manzansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To wannan abu lallai in dai Allah da gaske ake wakilta kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake wakilta, sai a dawo a janye. Na uku, kar a duba mu da muke magana a nan a ce ta saboda daga bakin mu aka ji gyaran a ce ba za a karɓa ba. Babu laifi idan mutum ya kwankwasi na sama da shi, irin su Sharu Sali, irin su shi kansa Malam Ibrahim Makarin, a tantambayi manya aji. Wannan fatawar ta mu dai, wannan fatawar da aka bayar gaskiya rubabbiyar fatawa ce, bata dace da hankali ba.
Akaram kallahu.
Irin addinin musulunci ba na.
Yanda muka ce kamar ijma'i ne, ya kamata mu karanto masa zancen Ibn Qudama a cikin Almughni ga abin da yake cewa. Yace wa ajma ahlul ilmi ala anna iddatal hurrati muslimati allati laysat bihamilin min wafati zawjiha 4 ashhurin wa ashara.
Haka ne.
Yace madkhulan biha aw ghayra madkhulin biha, Saghiratan lam tablugh aw kabiratan qad balagat.
Haka yake. Haka yake wallahi.
Yace wa ajma ahlul ilmi, ya ce ma'abota ilimi, inji Ibnu Qudama, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i, wa ajma'a ahlul ilmi, ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslima, akan cewa idda ta ya musulma allati laysat bihamilin, wacce ba ta da ciki, min wafati zawjiha, wacce mijinta ya rasu ya batta, ya ce 4 ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10.
musulma wacce ba mijinta ya
Sai ya ce madkhulan biha, ya tare da ita, aw ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba. Amma kace da kiki wai kace wai ai babu idda.
Karamar Yarinya ce ko babba ce, ta balaga
ko bata balaga ba, amma da yake da kiki ne kai, jahili ne kai. Wallahi irin wannan kalmomin suke ji ba sa gyarawa.
Allah malam.
Wallahi ba sa gyarawa. Ai kawai ka bashi abin da ya cancanta, kawai ka ce jahili ne shi, jahili ne shi. In ya ji haushi gobe a ceto al'umma. Kaga in ya ji haushin kalmar jahilcin a gobe, to in zai faɗi sai ya
Kawai wani lokaci ne da suka zo suna magana akan Malam Tirayen wai bai karanta Mukhtasar Khalil ba.
Wallahi su matallahi jahilai Ba fa karatu suke ba.
man kai wallahi. Dan Allah, tsakani da Allah ku tsaya mai adalci, wanda ya karanta Mukhtasarul Khalil, irin yanda su irin yanda irin ka yi haƙuri.
Nan wala arsala akwai Arsala nan.
gashi akwai arsala. Ka gane irin wanda suke wannan iftikhar din.
Kawai ka zauna kawai ka tara jahilai kana ba a wallahi shak ni wannan bana kiransa da zamiya.
zo Wato jahilci ne kawai.
Jahilci ne tsantsa. Hafa sharifa yake wai wayansu malaman sun ce, a wani waje suka ce.
Ana fankama.
Eh, kawai ka tara jahilai zaka halakar da su. Ka san abin da ya ruɗe shi?
Wasu yanzu dama Wai tsaya, duk fiqhun da suke magana sun yi duk ƙarya ne a shi.
Sawar abin yayi. Shek, Allah na tuba, wani irin fikihu shi suka yi?
Kiran lamba.
San baka ji wannan jahilin ba shi ma, wai za ta iya yin komai akan wannan wai fatawar. Bai san akwai waɗansu masail ko waɗansu mustasnayat wanda darura ba ta halatta su ba, ya ce wai za ta iya yin komai.
Kai, Allah ya sauke.
Za ta iya komai.
Abin da bai dace ba wallahi.
Wai ai mutum yana jin yunwa zai iya komai, wai larura ne. Shi wancan jahilin, yaya kuke ce masa ma nan wannan da aka ƙyale shi daga shi sai singileti, wala barna suke.
Wai Abul Fasad.
Wallahi Allah barna suke. Wai za ta iya komai, kaji da kiki, wai akan yunwa za a iya komai.
Shi wannan ni ban cika son yin magana akan shi ba dan komai ba.
Wallahi jahilai ne.
Sai haƙuri.
Shi yasa dai kana ji.
Tun da ya magana cewa salatin fati ta fi salatin annabi, ya tashi ne daga aiki. Wallahi.
Ok, a wani ne ma wannan.
A ƙarshe kuma sai ya sake ta, sai ta yi idda.
To ai idda me za ta yi? Sai dai ta yi dan nutsuwa ya haɗa. Ai dama idda ana yi ne don a tabbatar ciki ba komai ko? To kuma gashi babu abin da yake haɗa ta da shi. Dama wannan aure ai tuntuni ya lalace. Ba shari'a ta tabbatar da wata 4 ba ne? Ba uzuri, ba gaira, ba dalili, ba yankan hanzari, mutum ya ƙyale matarsa lafiya lau. To wannan ya zama ya haifar da matsala a aure kenan. Saboda haka in ta yi idan ya haɗa ne da kuma abin da addini ta ina sakinta, ta iya yin aurenta don babu komai, amma saboda gudun wato rigima da kuma matsala da kuma kiyaye Allah, sai ta idda, sai ta zauna ta kawwabe kanta har ta tabbatar ta yi jinnan nan, sannan kuma sai ta fara zawarci, Allah kuma ya bata mijin da zai riƙe ta.
Eh, ai wannan ma shi ai da sauƙi wallahi. Eh, wallahi wannan ma ai da sauƙi. Eh, ai wannan ai da sauƙi. Yanda za ka kaga kamar yanda muka nan karanta ma, wallahi kana ji wannan abin, yan uwa waɗanda suke bibiya waɗannan jahilan, wallahi ijma'i ne. Eh, wallahi ijma'i ne. Kaga shi yasa nan malama suke faɗi, wallahi shi yasa suke faɗi, alal aqalli in za ka yi fatawa ma wajibi ne ka san masailal ijma ma, wajibi ne, saboda kakka zo ka keta ijma'i. Eh, kakka zo ka keta ijma'i. Eh, in dai zaka zo ka zama mufti, to sai ka san masailul ijma, saboda kakka zo ka keta ijma'i. Wannan yanzu ijma'i ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa dai abin da dai Ibnu Qudama ya faɗi gashi, ya ce wa ajma ahlul ilmi, ya ce ma'abota ilimi sun yi ijma'i ala anna iddatal hurratil muslimati, akan iddar ya musulma allati laysat bihamilin, wacce ba ta da ciki. Dama in tana da ciki ai yadda ana hamla wannan ne dama. Yawa, in dai tana da shi yasa sai ce laysat bihamilin, sai ce min wafati zawjiha, na rasuwan mijinta. Iddar mace musulma wacce ba ta da ciki na rasuwan mijinta, ya ce arba'atu ashhurin wa ashara, ya ce wata 4 ne da kwana 10. Sai ce ma madkhulan biha, shin ya shiga da ita, ya tare da ita ne, aw ghaira madkhulin biha, ko bai tare da ita ba, aw ghaira madkhulin, ko bai tare da ita ba. Iddar ta shine menene? Wata 4 da kwana 10. Ya tare da ita, bai tare da ita ba, tana da idda. Yace kuma saghiratan lam tablugh, karama ce yarinya wacce bata balaga ba, au kabiratan, ko kuma babba ce, kad balaga, ta balaga, iddata dai arba'atu ashhurin wa ashara, madkhulan biha aw ghaira madkhulin biha. Da haka yanzu ba za ka ce wai tunda ai bai tare wai da ita ba, wai babu idda a kanta. A ba idda a kanta.
Malam, ga muraja'a, su je su karanta wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To akwai malaman tafsiri, idan ya je duba mawsu'atut tafsir bil ma'sur, sun kawo maganganun da zai iya gamsuwa.
Allah ya sa mu dace. Shek, kaga wannan ma akwai wani asar ma, akwai wani asar na Abdullahi dan Mas'ud wanda ma shi zai fito ma da wannan, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito.
A mutum na kafin nan gashi Imam Ibn Kasir ya baka muraja, dan karanta nan, karanta ayar sai kai musu bayani.
Shek, a yanzu biya musu karatu zan yi.
Biya musu da Allah, duba ka gani, karanta, yana da fa'ida.
Shek, a yanzu na biya musu karatu.
Ba da ma biya musu.
To shikenan, amma shek To gashi wannan ayar: walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, wallahu bima ta'maluna khabir.
Ayar je du.
Sai ya ce haza amrun min Allah lin nisa'i allati yutawaffa anhunna azwajuhunna. Yace wannan umarni ne daga Allah ga mata waɗannan wanda mazajensu suke mutuwa su ba su. Sai ya ce an ya atadidna arba'ata ashhurin wa ashara.
Yace wa ashara layalin, ya ce shine si idda, ya ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hadal hukum, ya ce wannan hukuncin yashmalu zawjati, yana gamewa da mata almadkhula biyinna, waɗanda aka shiga da su, aka tara da su kenan, aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da kuma waɗanda ma ba a shiga da su. Sai ce bil ijma', ta hanyar ijma'i, bil ijma', ta hanyar ijma'i, bil ijma', ta hanyar ijma'i. A wallahi sai na maimaita masa, ka san daƙiƙai ne, wallahi sai na maimaita masa, wallahi ai daƙiƙai ne, wallahi sai na maimaita. Eh, Malam Ahmad, Malam Adam ne, Malam Adam Abdullah, wallahi shi ya miƙo ya ce a karanto ma. Eh, jahilin furom Malam Adam Abdullah shi ya miƙo ya ce in karanta ma. Gashi ya ce, gashi Ibn Kasir ne da ya zo ƙarƙashin wannan ayar, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, hadai zuwa ƙarshe. Sai ya ce haza amrun min Allah, wannan umarni ne daga Allah, lin nisa'i, ga mata, allati, waɗanda, yutawaffa an wunna azwajuhunna, matan mazajensu suke mutuwa suke barin su. Yace ai an ya atadidina, ya ce su yi idda arba'ata ashhurin wa ashara layali. Yace ai ya atadidina, ya ce su idda, Allah ya ne musu umarni su idda arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashara layalin, da kuma darare 10. Kaga wata 4 da kwana 10. Sai ya ce wa hazal hukumu, ya ce wannan hukuncin na in dai mijinsu ya mutu ya bassu, wannan hukuncin, wa hazal hukumu, wannan hukuncin, yashmalu zawjati, yana tattare mata, almadkhula biyinna, waɗanda aka tare da su, wa ghairal madkhuli biyinna, da ma waɗanda ba a tare da su ba, bil ijma'i, ta hanyar ijma'i. Kaga hatta ma da ya zo, kana ji, ya ce hatta ma mustanad na ijma'in, wallahi sai da ya ambaci mustanad na shi ijma'in ma.
Sosai sosai.
Yace fi ghairi al-madkhul biha, ya ce umumil ayat al-karima wa hadha al-hadith alladhi rawahu al-imam Ahmad wa ahli sunani wa sahahu at-Tirmidhi anna Ibn Mas'ud su'ila an rajulin tazawwaja imra'atan famata wa lam yadkhul biha. Kaji shi ma irin wannan ne. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud an rajulin, game da wani mutum, tazawwaja imra'atan, da ya auri wata mata, famata, sai ya mutu. Bayan ya aure ta sai ya mutu, walam yadkhul biha, bai tare da ita ba, irin naka. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud, walam yafrid laha, kuma bai faralanta mata sadaki ba. Yace fataraddadu ilaihi miraran, sai suka yi masa kai kawo, an gane, su kai su komo, su kai su komo, fi zalika, a cikin hakan. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce aqulu fiha bi ra'ayi, bi ra'ayi. Yace aqulu fiha, zan faɗi game da ita, bi ra'ayi, da ijtihadi na. Yace zai faɗi da ijtihadin sa. Yace fa in lam yakun sawaban fa min Allah. Ai ya ce fa in yakun sawaban fa min Allah, ya ce in ya kasance daidai ne to daga Allah ne. Yace wa in yakun khata'an, in kuma ya kasance kuskure ne, fa minni wa min ash-shaytan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce to daga ni ne, daga shedan ne. Sai ya ce wallahu wa rasuluhu bari'ani minhu, Allah da manzansa sun barrata daga abin da na yi. Sai ya ce laha sadaq kamilan, ya ce tana da sadaki cikakke, tana da sadaki cikakke. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazin kuma ya ce laha sadaqu misliha, tana da sadaki na kwatankwacinta. Yace la waksa wala shatata. Yace wa alaiha al-iddatu, kaji ko? Yace wa alaiha al-iddatu, ya ce tana da idda. Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah, ya ce wato kai da sahabin manzon Allah kake ma ja ko? Yace tana da idda, kai jahili ka zo ka ce ba ta da idda. Tsaya ku ji abin da ya faɗi. Wallahi haka kawai dole sai kun zama malama, ku je ku yi karatu mana. Dole sai ka zama malami, ci da ƙarfi, ƙarfa ƙarfa bil quwwa. Su kuma da yake al'umma ba karatu suke ba. Na wallahi ka san wani abu, shi wancan wa yake da suna wancan, shi wannan din wanda aka bari daga shi sai singileti, Allah gurin jahilai suke zuwa tafsirin. Wallahi sanda zai buɗe, ina da wani bidiyo, wani tsoho, wallahi ko fatiya tsohon bai iya yi ba wallahi.